Faruwa ne haba? Ka kwantar da hankalinka mana ka gaya min menene haka? Ha? Menene nace, menene a ina kake ta leke leke? Menene nace maka? Menene? Kwantar da hankalinka da Allah haba.
Wallahi wani jahilin mafarki ne mummuna wallahi.
A da Allah.
Bata shigo ba?
Ai inda mafarki ne baka fara gani ba, a cikin mafarki mafarki ma tukunna yanzu ka fara yi tukunna ma wasu ragowa suna zuwa. Barin faɗa maka, domin duk wanda ya kauce hanyar ba daidai ba dole ne ya ga ba daidai. Ban taɓa jin mahaifinka ya koya maka wani ilimi cikin addini ba, ko kuma ya tura ka a inda zaka je ka samu addini. Kullum sai narka maka ɗari kan gaba yake yi. Na tabbata ko addu'an kwanciya bacci babu wanda ya sani tsakaninka da shi, amma kuma idan nemo ciyawan tsohuwar makabarta ne ko na cikin rijiya, babu wanda bai iya ba a tsakaninku.
Mu jahilai ne ni da babana?
Ni ban ce muku jahilai ba.
Kin fara shiga cikin rayuwata kina takura min. Kar fa ki manta ba ke kika haife ni ba. Ki banni da abin da na yi mafarki. Kin san me na yi mafarki? Kin zo kaina kina daka min tsawa. Ba fa ke ce babata ba, matar ubana ce ke. Kuma kina gaya min magana, kina gaya babana magana. Abin ya fare mun yawa, ya kamata a ce ki san abin da kike yi.
Dalla gafara can.
Zaman doya.
Kullum haka kake faɗa, kullum haka kake faɗa. A ba ke kika haife ni ba, a ke ba baba ba ta bace, ke ba matar babana ne.
To ke kika haife ni? Ke kika haife ni? Ƙarya nai? Ke kika haife ni? Matar ubana ce ke. Ita kuma matar uba ko ta ce tana son dan uba, ƙarya ce. Mun san shafe shafe, mun san tsufa. Ko matar uba ta ce tana son dan uba, na rantse da Allah ƙarya ce. Wallahi a fuskar Musa a zuciyar Fir'auna. Wallahi ba so na kike ba. Zaki zo kai na ki dinga mun wani dara kine mun ihu.
Amma da ka tashi ife ifenka babu wanda ka fara kira, tunda baka kira babanka ba. Ni din ka je ka kira, da ka kira mahaifin naka mana ya zo karɓe tsiya kawai.
Na kira sunanki ne? Banda kalan rinto na kira sunanki ne? Ni na ambaci sunanki a ihun da nai, kuma mafarki nai. Ke ma ba so na kike ba, na riga na tabbatar makiyata ce ke wallahi. A gwamnati uwata da ta zo gidan ta haihu ba, ke da baki haihu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan shine mugun gani. Allah da mugun ji da mugun gani ka kare. Amma fa wannan matan ma za ta iya yiwa fa ita ta turo min mafarkin nan. Wallahi na fara zargin matan nan tana bin malamai a kaina. Kuma in Allah ya yarda baki isa ki ga bayana ba sai dai in na juya.
Ah, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Da Allah ka ɗan yi haƙuri ma. Zan ɗan tambaye ka wani abu.
To, tambaya, Allah ya sa na sani.
Dan Allah, ta nan iriyan ina zan samu POS ne dan Allah?
Mai POS ai kin baro shi a nan baya, dole sai kin koma.
Ai, okay, a can baya?
Eh.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ah, to ji mana. Da haka ni in raka ki wajen mai POS din ma, saboda ni na san shagon.
Shikenan, in kaga hakan yayi daidai.
Amma da sharadi.
Me ya sharaɗin ka?
Za ki biya ni tukucin rakiyar da zan biki.
Baka da matsala, faɗi ko nawa ne. Zan baka.
5,000 ne kacal.
In ya fi haka ma zan iya baka miji.
Kin tabbata?
Insha Allah.
Ni fa ina son in gaya miki wata magana.
Ina jin ki.
Wallahi wannan lamarin soyayya Umar tana damuna.
Siyo me yasa ba ta jin shawara ne? Kin san fa akwai matsala idan Hasina ta fahimci haka.
Ke da Allah manta da ita.
Ni abin da nake so ba shi nake so ba kawai.
To ke kina da tabbaci Umar ɗin zai so ki ne?
To. Nan ɗaya kuma.
To a shawarce, ki ma yi ƙoƙarin cire soyayyar Umar daga ranki. Dan ba amincewa zai yi ba.
Kin ga. Na fahimci ma fa goyon bayanta kike ba goyon baya na kike ba ko? To ta Allah ba taki ba.
Allah ya baki haƙuri. Amma ni dai gaskiya nake faɗa miki.
Naji. Mu ƙara samun ɗibi ruwa.
Ai shikenan.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba. Kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba. Kuma ladabi da biyayya ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya ƙarshen
Ai sai barawa shigo ya mana sata ta ya shi miki na wannan banzanta da ba zai miki amfani a rayuwa ba.
Umma, sani da zuwa.
Sannan ubanki zaki mun. Da tan biki ga shigowa ta ba, kina ta wani banzan tunani. Ke barin gaya miki, ba zan taba daina baki shawara cikin gidan nan ba. Barin gaya miki, yanzu mutuwa arha take yi. Tunani idan kana yin sa yanzu zuciyarka za ta buga ka faɗi, ko kai hawan jini, kai paralyze, ko kuma ga hatsarin mota nan ba wuya. Kin gane ko? Saboda ina gaya miki, daina wannan tunanin, ba amfanin da zai miki a rayuwa. Ehe.
Umma, ba fa tunani nake yi ba, kawai nazarin rayuwata nake.
Ne warba da mada faɗa. Ba tunani ba sai nazari ko?
To ki haƙuri, insha Allah zan rage.
Ragewa ma zaki, ba ma dainawa ma zaki gaba da. Me amfanin tunanin to? Amfanin me ke miki tunanin wai?
To zan daina, Umma.
Can ta matsa mi sai kika gani.
Umma, addu'ar shirya zaki min, ni ma ba a son raina nake yin haka ba.
Wannan ɗorawa kai wahala ne, sai ka ɗorawa kanka sannan Allah zai ɗora maka. Ke kika ɗora kanki tunanin banza da wofi akan wani ya ce yana son ki, tsakaninsa da Allah da Annabi shine kawai. Abin da nake so da ke, kina jina ko? Yanzu na gamu da Malam Musa a hanya. Ya ce min Salisu yana nan zai zo gurin ki, don haka a tashi a fece wanka, a sa turare, a yi kwalliya, a sa jan baki. Maza maza tashi ki shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na da haka. Oh, musiba na kawo miki kenan. Ko?
Zuwansa da masifa, Umma, ai ba bambanci a gurina. Yadda na tsani zuwan masifa haka na tsani zuwan Salisu gurina wallahi.
Tab dijan. Wannan kalaman naki na kin Salisu nan, da a ce kullum in na ji kika faɗa sai na rubuta, da yanzu na cika littattafan garin nan baki ɗaya da su wallahi tallahi. Ke tashi ki je ki wanka yanzu nan, ki sa jan baki da foda ki fita. Saboda kuma ki mai magana marasa daɗi. Ki mai kalamai masu sanyi, masu sanyaya rai. Tashi ki tashi na ce. Sai ki tashi ki tafi.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya.
Wato kan mutumi na ashe kirsi ya rage maharbin ya harbo tsuntsun.
Kwarai kuwa, domin wannan juma'a ta zo min a sa'a. Ina kan hanyar zuwa gidanku na haɗu da Fatima. Take tambaya na wajen mai POS.
Sai aka ya.
Na nuna mata har ma muka yi ciniki zan raka ta.
Da kyau, wato kun idan na fahimta kana ƙoƙarin tsintar dami a kala kenan.
Kwarai da gaske, ai na matsinta, domin yanzu kuɗin rakiyar da na yi yana hannunta, ban ma karɓa ba.
Idan na fahimta, kallon fim ɗin Indiya ya maka rana kenan.
Ashe dai ka gane, abokina.
Yanzu ina haka kwana?
Gobe kawai nake jira na harba inda take.
Na gode mutumina, amma fa dan Allah ban da halin nan naka, domin gabaki ɗaya abbansu ya ɓata ka wallahi.
Hawa abokina, ai ita wannan ta musamman ce, ba zan ɗora ta akan keken bera ba. Shi ma abbansin da kake tunani, karatu ya ladabtar da shi a biyu ke.
Ai gwara haka, Allah ya sa an yi kenan.
Amin ya rabi mutumina. Yanzu ina wayanka?
Tana wajen caji, amma na san yanzu ta isa cika.
Ka san wayan nan taka fa, da ita zan harba wajen Fatima saboda ta fi kyamara.
To ba damuwa, mu biya kawai sai mu anshe ta.
Mu biya wajen?
Eh, mu biya.
Shikenan. Ai mutumina.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye, ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari ya nusar da ni. Ko da mahaifiyata ma wanda ita
Hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari ya nusar da ni. Ko da
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye, ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo
Ke yi idan